Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Ya yan uwa, mune muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga wannan gida namu na Aminci TV, wanda yake ɗauke da shirye-shirye na addinin musulunci a wannan lokaci na nasihohi na watan Ramadan. Yau muna ɗauke da nasiha musamman abin da ya shafi wato goman ƙarshe na Ramadan, wanda a cikinsa akwai ayyuka na ibada da ake so mutum ya mai da hankali a kai. Domin a cikin wannan goman na ƙarshe akwai daren Lailatul Qadri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da mu, ya kwaɗitar da mu akan mu yi kirda don samun wannan daren. Alhafiz Ibn Hajar ya ambaci cewa wannan daren ana samun sa ne a kwanakin mara. In an ce mara shine ko dai daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29, amma ba a samun sa a daren 20 ko 22 ko 24 ko 26 ko 28 ko 30. Da haka to ana son a yi kirda don dacewa da wannan daren. Fa'ida ta biyu, Alhafiz Ibn Hajar da ya ambata cewa daren yana iya canzawa, ba duk shekara ne yake kasancewa 27 ba ko da biyar. Za ga mutane sun fi cika masallatai a cikin musamman daren 27, to yana iya canzawa. Wata rana zai iya komawa 21 ko 29 ko da bakwai ko da biyar. Da haka abin da ake so gaba ɗaya wannan dararen guda 10 maraya su. Itikafi ibada ce mai zaman kanta. Alqur'ani ya faɗe ta kamar yadda Allah yake cewa wa antum akifuna fil masajid, wato ku kuna itikafi a cikin masallaci. Ana son a yi itikafi a duk wani masallaci, musamman wanda yake masallacin juma'a ko kuma masallacin harami, wanda su ne manyan masallatai wanda ake dalaki a kansu cewa a je a yi itikafi a cikinsu. Falalar da za ka yi itikafi a can ya fi yadda za ka yi a masallacin garinku ko ƙasarku. Ana son mai itikafi ya kula da cewa idan ka shiga itikafi babu abin da za ka yi in banda ibada. Iya cikin kurakuran da muke gani waɗansu sukan yi in sun shigo itikafi, sai ga mutum ya tafi itikafi da rediyo, sai ya saurari BBC, sai ya saurari Amurka, Faransa, sai ya saurari labaran wacece wacece, har a zo labaran Najeriya, Kaduna, rediyo waye, rediyo waye. Duk wannan ba shine abin da mai itikafi ya kamata ba. Ana son kai tajridin kanka ga dukkan wani abu sai ibada. Sannan ana son mai itikafi kada ya wahal da kansa yadda zai zama ibadar ta kai shi ga haddin da zai iya cutuwa. Ma'ana idan ya ji yana jin bacci to ya haƙura ya kwanta yi bacci. In ya ji yana buƙatar hutu to ya zauna ya huta. Kuma sannan mai itikafi ya zama cewa ya kula da lafiyarsa, da abin da ya san zai buƙata na magani idan yana da wata larura ya tafi da kayansa lokacin buɗe baki ko lokacin da aka sha ruwa ko lokacin sahur, sai ya sha maganinsa ba tare da wata matsala ba. Ba a san mai itikafi ya fita daga masallaci, in ya shiga ba zai fita ba sai ya gama. Suka ce malamai suka ce mafi ƙarancin itikafi shine kwana ɗaya da daransa, wuni ɗaya da daransa. Mafi yawa kuma shine waɗannan kwanakin na ƙarshe guda 10 ko kuma ka ce guda 9. In azumi ya cika za a yi 10, in kuma bai cika ba za a yi 9. To wannan a gurguje kenan. Babu laifi mai itikafi za a iya kai masa abinci, kuma za a iya kai masa ziyara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama matarsa na Safiya ta kai masa ziyara har ma ya dan taka mata ya raka ta. To wannan yake nuna babu laifi idan an yi haka. Mai itikafi zai iya yin wanka in yana buƙata, zai iya shiga ban ɗaki bukatarsa, zai iya taje kai, zai iya shafa mai, zai iya sa turare, duka wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda kuma ana so a wannan goman ta ƙarshe mu zage dantse wajen ibada da muka yi a farkon Ramadan ta zama ta fifici ta farko da ta tsakiya. Domin hadisin Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wannan goman ƙarshe ta shiga yana zage dantse ya yi ibada fiye da yadda yake a sauran kwanaki da suka gabata. Har ma yake cewa yana ɗaure mazagin wandonsa, wato wannan kinaya ce cewa ba ma ya kusanta iyalinsa a wannan goman ƙarshe, kawai ibada ake yi. To da haka ana son mu ma mu mai da hankali, domin Ramadan ɗin nan in an shiga goma ƙarshe sallama ake yi. Wasu daga cikin magabata, kamar da aka rawaito daga gare su, sun kasance suna yin addu'a kafin Ramadan ya zo, Allah ka kai mu Ramadan. Suna yin wata 6 suna addu'a kafin Ramadan, da wata 6 suna addu'a, Allahumma ballighna Ramadan. Idan kuma Ramadan ya wuce kuma suna yin addu'a, Allah ka karɓa mana abin da muka yi a Ramadan. Wata 6 ake ana addu'a. Da haka Ramadan wata ne na ibada, a nan ne ake cin kasuwar bauta ga Allah da kuma samun gyara na zuciya. Zuciyar mutum ta zama ya samu tsarki, ya samu tsabtata.
Ya samu kusanci ga Allah, tsoron Allah ya ƙaru, imani ya daɗu, domin imani yana ƙaruwa yana raguwa. Ya uwa, ya ƴan uwa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata waɗannan ibadu, ya kuma karɓa mana, ya kuma yafe mana kurakuranmu. Wa sallallahu mubarak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.